Turƙashi, Zara Diamond ta haihu ba tare da aure ba, masana'antar TikTok ta rikice. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Zara Diamond. A yau fa an hango ta inda take ta bayyana cewar, ko kuma dai ake ta ganin alamun cewar fa ita ta haihu, bisa wani hoto da aka ganta da wani ɗirmeman ciki, wanda za ku gan shi a saman wannan thumbnail namu. Sannan kuma muka hango irin su manya-manyan 'yan masana'antar TikTok, misalin su irin su G-Fresh, Honey Love da dai sauransu, inda suka fito dai suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa wannan haihuwa da ita Zara Diamond ta yi ba tare da aure ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, ana ta cewa wata ta haihu, ana ta cewa wata ta haihu. Jama'a, wani irin ku faɗi suna mana, ku faɗi suna. Wannan wani irin zance ne? Na wuce wannan pejin, kun ga abin da suka ce. Suka ce wata ta haihu, 'yar Kannywood. Na ƙara wucewa wani page, na ga an wannan an ce wata ta haihu. A faɗa mana suna ne, ba a faɗa ba. Amma dai in kun san wace ce, ku sa a comment section. In ma ba ku san wace ce ma, Allah ya shirye mu, Allah ka ɗaura mu a hanya madaidaiciya. Allah ka raba mu da kunyan duniya da hadda na kiyama ma, Allah ka raba mu da shi. In dai kun san wace ce, dan Allah.
Yaushe suna? Ku za ku saka ranar suna ai online in-laws ko? Ai ku za ku saka ranar suna da sunayen yara gobe. Ok, to Allah ya kai mu. A ina za a yi?
Inda suka ga dama, tun da su suka yanka aihuwa.
Wai Allah.
Inda ya musu za a yi suna.
Wallahi ban san waye ba. An dai samu wata yar hau ta je ta yi tagin suna na, wai ni ce na haihu. Ita da Allah kuma. Ay Allah da. I wallahi ku cire ranar suna, wallahi billahi zan ba da kuɗi.
Jama'a, iyayen munafurci, ana ta tambaya waye yayi ciki, waye yayi ciki, wace ce mai cikin, wace ce ta haihu. To mun zo da wanda zan leƙa kai je gani. San yana shan layin. Mun zo da wanda yayi cikin, za mu sayi pampers, ga su nan. Za mu sayi pampers na yara, ga su nan. Za mu je mu kai kayan barka da ɗayan atamfa da waye da su tushu, gashi nan za mu siya. Mun zo quick buy, quick buy, za mu siya wayannan kayayyaki. Ni kai in je ma idan na ga yi nan, ga murya can, ga murya can, ga murya shi nan. Ga mu nan za mu sai kayan maya mai kuma. To ku sai mun tambaya kuke yi kai je ji wai waye ya ciki, wace ce aka yi wa ciki har ta haihu. To menene a ciki? Kaddara ce, ba wani abu ba ne. Ni ban ga abin wani laifi a nan ba. Ya riga ya faru, ya faru. Eh, ya riga ya faru kuma saboda shi cikin laifi ne, zubarwan ma laifi ne. To gwara ai laifi da ai cikin, zubarwa kuma ka a zubar. Ya riga ya faru, kawai dai a kiyaye gaba. Ina ganin wannan ma zai yi amfani, wannan zai yi amfani ina ganin. To saboda haka magulmatan TikTok, ku zo ku sha gulma. Wanda ta yi ciki, mun gano, muna tare ma da mai wanda ya cikin. A TikTok dai ana ta surutu, waye ciki, waye ciki, wa aka wa ciki. To Allah ya sauke ni. Mu dai ga muna muna ta siyayya. Eh, to a sai musu palmas, palmas ɗin nan yana da kyau. Na to.
Eh, lafiya lau. Da dama. Bristol Hotel ko? Ina Bristol Hotel. Ga wani ya ce, Hassan, dan Allah ka gaya mana ko wace ce kun bar mu a menene? Alhini gomi mun bar ku a duhu ko menene? Tunda kake na taba kaka, tunda kuke kun taba jin na ka mugun labari ni. Ni da ma ni abin da wallahi ni shi ya ja mu wallahi. Ya ce wa ina labarin wanci ko mata ne sai to mutai mu gaida ta nace kwana biyu da mu gaisa ba. Muna zuwa kawai inda muke da makaranta da jariri. Bismillah. Ya Allah, ni ba gurin ba ta kai da barki in ga miki gaskiya. Ba gurin ta kai kuma ni ajiye hankalinki, ni ba faɗi ba zan faɗi kuma tunda har aka rige aka ware faɗi kin ayi kin ayyu, ki tabbatar da duniya kowa san kin aiki, yan titin kuma san faɗi kin ayyu. Ko Allah raya miki diki wani abu ne akan ki aka ware abin kumiya. Allah.
Raya.
Ta yi cikin shege. Wa ya gaya muku yanzu ana cikin shege? Saifin layin ku ko nata? Saifin layin ku ko nata? Ita ta ga dama take da ƙafafuwanta da cinyoyinta da luwaluwanta da kabewarta da saniyar gwaɗinta. Ita ta ga dama, ita ta san wanda za ta bawa ya daka. In ta ga dama ta baka saifin layi ka daka, to yanzu ba ma a cikin shege, ai sai dai in wanda uban ya ce ba shi yayi ba. Ba wani cikin shege yanzu. Kai, in gaya muku, duniyan ma ga baki ɗaya tana riƙe a hannun wanda duk ma bai aure ba aka haife su to. Manya-manyan likitocin duniya, manya-manyan pilot na duniya, manya-manyan celebrities na duniya, manya-manyan bankers, manya-manyan kaza a duniya. Mu dai sai dai a ce wai ai hayya hayya, mu dai musulmi ne. To mace fa ita take da saifin layinta. So kuma ita ta za ta ga dama ta ɗauki zarmalulin da take so ya daki saifin layinta.
Ke kalli, ke kalli cutar daga harka ta kin shi kace kamar banna tashin hankali. To na rantsi da girman Allah da ke yi zami. Na rantsi da Allah da ke yi zami. Ni na fara hutawa na ce kin ayu, ko ni na fara hutawa na ce a cikin mata matan wani ta ayyu, ko kuma dan gamna shi gidanku, ko kuma ni na fara faɗi. To tsaki shin gaya miki. Zan ce in social media suka fara faɗi, kuma ni inda na san hakkin ayi ma ni wallahi ba na shiga gidanku. Kai ne shaida a gaban ka tami na mine ne wa zan gaya ma mutanen da suka kira sun yi isharar da in kira su in ce masa wancan ce man ta ayyu. Allah raya miki kan cacce rungumi ciki ma cika wanda kin san sarki ma a sani mana. Ai an ce a cikin gidanku wani hutu huɗu zancen ayyuwar taki. An ce a cikin gidanku wanda kuke wannan uba ɗayan wannan shi ya ce a ciki aka ce kin ayyu. To a'a, na mine ne? Ki tsaki shin ni da ma ba a cikin ni da ba wani sam a cikin kawaye na, a cikin abakai na ni ba biki a ciki. A cikin abin na ba biki, dan haka a wasa abatakal. Kuma na rantsi da girman Allah, umma kuna ga, umma ga Italy, umma kuna ga. Tau.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga da yadda 'yan masana'antar TikTok suka fito kwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa yanayin yadda aka ga Zara Diamond ta haihu ba tare da aure ba. Inda dai mutane daban-daban suka fito suke ta magana akan cewar wai ai uban yaron ne ya ce kada a sake a kashe masa ɗansa bisa yana ƙaunar ɗansa, sannan kuma haka zalika in dai aka sake aka kashe ɗan nan to fa zai kai ƙara kotu. Shine dalilin da yasa dai Zara Diamond ta tsaya ta haifi ɗanta sumul sumul. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,